Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Kyautar Allah Ce. Wanda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi. Wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Habib yake cewa, "Ka zo ka duba min Limata, ka ji ko?" Da sauri ya miƙa wa wata nurse yaron, ya je ya fara bata taimakon gaggawa, sai dai kuma duk iya yinsa numfashinta bai dawo ba. Hakan ya sa ya share gumi cike da tsoro haɗi da tashin hankali ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wanda tare suka ƙarasa faɗi da Habib, sai kuma ya shiru, jikinsa ya yi sanyi. Cike da tsoro Habib ya ce, "Me ya faru?" A hankali Haris ya ɗago kai, gumi na sake tsatstsafo mishi, ya girgiza kai tare da dafa kafaɗar shi. Cikin wani irin yanayi mai cike da fargabar abin da zai faɗa. Wanda hakan ne ya sa Habib cike da tashin hankalin faɗin, "Wai menene? Ka faɗa min mana, me ya same ta ne?" Cikin tsoro ya ce, "I'm sorry to say, ɗan uwa, ina ganin fa Queen of Beauty ta cika." Jikinsa ne ya ɗauki karma, da sauri ya ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Ina nufin tara." Kasa ƙarasawa ya sakamakon wani irin mahaukaciyar tsawa da ya doka mishi, sannan ya cakumi rigar shi. Cike da tsananin tashin hankali ya ce, "Ƙarya kake, ƙarya kake, baka san aikinka ba. Amma wallahi Limata bata mutu ba." Sai kuma ya ture shi, ya ɗaga ta da sauri ya rungume a ƙirjin shi. Yayin da jikin shi yana sake ɗaukar kyarma, cikin tsananin tashin hankali haɗi da firgici ya ce, "Ya ilahi, a'a, Limata bata mutu ba, ƙarya kake ɗan uwa. Na san Lima ba za ta tafi ta bar ni ba ko Limata?" Shirin da ya ji ne ya sa shi ɗago da kanta ya kalli fuskarta da ta yi jajir, ga hawaye da gumi sun yi mata caɓe-caɓe. Cikin tsoro ya ce, "Limata, ki buɗe idonki, ɗan uwa ya gane ƙarya yake, baki mutu ba ko? Ai kin ce za ki rayu da ni kuma za ki mutu da ni ko?" Ya ce, "Yes. Ni ma na ce zan rayu da ke, zan mutu da ke ko? To Limata, tashi mu rayu tare, kin ji?" Sosai Habib yake surutai wanda kana ji za ka gane baya cikin hayyacinsa. Sai dai duk abin da yake yi ko ɗan yatsanta bai motsa ba, balle numfashinta ya dawo gangar jikinta. Hakan ne ya bashi wani irin firgitaccen tsoro, da sauri ya ajiye ta tare da miƙewa a razane. Tamkar mahaukaci sabon kamu. Yana kallon ta yana girgiza kai yana kuma ja da baya cike da tsoro. Ya ce, "A'a Limata, kar ki yi min haka. Zuciyata ba za ta iya jure rashin ki ba." Da sauri Haris ya nufe shi yana faɗin, "Please ɗan uwa, ka natsu, ka ji?" Kai ya girgiza tare da rintse ido, sai kuma ya buɗe. Ai kam take ya fara ganin dishi-dishi yayin da ya ga ɗakin na juya mishi. Kafin Haris ya ƙarasa gurin shi tuni ya zube ƙasa sumamme. Cikin tsananin tashin hankali Haris ya isa ya ɗaga shi ya rungume tare da faɗin, "Haba ɗan uwa. Ya kake tunanin zuciyoyinmu za su iya ɗauka? Ba kai ba Queen of Beauty a lokaci ɗaya? A'a. Hakan ba zai taɓa faruwa ba insha Allahu, so please tashi, ita ma na ji jikina ya bani bata mutu ba. Ka ji ɗan uwana?" Sosai Haris ya ga tashin hankali irin wanda bai taɓa gani a rayuwar shi ba. Yana cikin wannan hali sai ga wani likita ya shiga ɗakin, da sauri ya ce, "Doctor, you need help." Ya ce, "Yes, please Dr. David, ku ɗora shi a bed." Da sauri suka ɗora shi sannan suka shiga ba shi taimakon gaggawa, sun ɗan ɗauki lokaci kafin su samu numfashin shi ya dawo. Daidai lokacin da yatsar Riya ta fara motsi, sannan a hankali kuma sai duk hannun ya ci gaba da motsawa sosai. Can sai ta fara fusgo numfashi da ƙarfi har ƙirjinta yana yin sama da sauri da sauri. Ganin hakan ya sa wata nurse ta nufi gurinta da sauri tana faɗin, "Sir, she is still alive." Da sauri ya ce, "Okay, I'm coming." Sannan ya ce, "Please Dr. David, ka ƙarasa duba shi, bari na je na bata taimako." Ya ce, "Okay." Da sauri yake fara bata taimako, ai kam cikin yardar Allah sai ga numfashinta ya dawo, sai dai baya tafiya daidai. Don haka ya sa mata oxygen sannan ya koma gurin Habib. Inda ya iske Dr. David ya gama yi mishi duk abin da ya dace har da ɗaura mishi ruwa yayi. Kallon Haris ɗin ya tare da dafa kafaɗar shi, cikin Turanci ya ce, "Kar ka damu, ɗan uwanka zai farka lafiya insha Allah, amma sai ka ɗora shi akan magunguna masu kyau wanda su za su taimaka mishi gurin dawo da lafiyar shi. Ka ga ulcer shi ta tashi sosai saboda rashin cin abinci.
Ga jinin shi ya hau sosai saboda yawan tunani da kuma rashin isasshen bacci da baya samu. Hakan ne ya haifar masa da zazzaɓi sosai, amma kar ka damu, komai zai yi daidai. Kai ya gyaɗa tare da zama ya ce insha Allah, ita ma matar shi abin da na ga yana damunta kenan. Sai kuma ga haihuwa ya zo wata 7. Ya ce ayya, Allah ya ba su lafiya. Amin dakta, na gode. Sannan Dr. David ɗin ya fita. Yayin da shi kuma ya ƙura wa Habib ido yana kallon shi cike da tausayin shi. A hankali ya sauke ajiyar zuciya, a ranshi kuma yana jinjina irin son da Habib ɗin yake ma Diya, wanda bai taɓa tunani ya kai haka ba. Da sauri ya miƙe ya sa aka maida su wani lafiyayyen ɗaki inda ga bed ɗin Diyar ga na Habib, yayin da bed ɗin twins ke tsakiyarsu, sannan ya zauna kusa da bed ɗin Habib yana kallon shi. Jana kam da ƙyar ta tashi ta yi wanka, tana yi tana zuba wa Ado zagi ta uwa ta uba, tare da yi masa fatan Allah ya haɗa shi da bala'i da masifa a rayuwar shi. Ni kam na ce ai kam yana can ya haɗu da su. Inda ta ƙarashe faɗi da cewa shege mugu, kuma dole sai ya dawo mata da ɗanta duk gidan uban da ya kai shi. A ɓangaren kaka ma haka abin ya kasance, ganin shiru Ado bai dawo ba. Har ruwan da aka sa wa Junior ya ƙare ya sa take ta faman ɗura masa zagi. Musamman da likita ya ce ya kawo kuɗi za a ƙara siyo wani ruwan a ɗaura masa. Ai kam nan ta dinga masifa tana faɗin to ita ina ta ga kuɗin, me yasa da uban shi yana nan ba su tambaye shi ba. Sai ita da ₦100 kawai ta fi ƙarfi kuma wallahi ba za ta bayar ba. Wata nurse ta ce ya bayar bai isa ba ne, ta ce to ai sai su san na yi. Likitan ya ce to shi kenan su tafi gida, an sallame su. Haka ta ɗauki Junior ta goya shi da ƙyar don baya iya tafiya suka fito. Sai masifa take ba tare da a daidaita. Sai masifa take ta tare a daidaita suka hau, ko da suka isa gida ta ciro ₦100 ta ba mai mashin, ya ce Hajiya kuɗin fa saura ₦100. Cike da masifa ta ce to sai ka so ka ƙwata, wannan ɗin ma ai dole ce ta sa na baka saboda kar ya hana ni kwanciyar kabari. Ta shiga gida tana masifa, kai ya girgiza tare da faɗin kai Allah ya raba mu da jarababbun tsofaffi. Sannan ya ja mashin ɗin shi ya tafi. Ado kam ko da suka isa station ba su ƙyale shi ba sai da suka ƙara dukan shi. Shi da Jaga suka yi musu lilis sannan suka ƙyale su. Jaga da ya ji wuya ya ce ba su kaɗai ba ne, ɗayan yana can ya je karɓo kuɗin motar da suka sace ta da shi. Nan ya faɗa musu wurin da suke. Yayin da kwamishina ya sa a je a kamo Mangal tare da mutumin da zai siyi motar. A lokacin numfashin Ado ko fita sosai baya yi saboda tsabar azaba, amma a ranshi ji yayi kamar ya tashi ya shaƙe Jaga saboda baƙin cikin faɗa musu inda Mangal yake. Cikin sa'a aka iske Mangal gurin shi da mutumin, aka damƙo su aka tafi da su station. Su ma dukan aka yi musu sannan aka watsa su a cell har sai Oga Habib ya je. Haris kam ya daɗe zaune yana kallon Habib. Sannan ya miƙe ya fita ya nufi ofis ɗin shi. Da sauri Hafiz ya juyo kasancewar nan ƙasa suka bar shi, cike da tashin hankali ya ce Hamma ta haihu? Kai ya gyaɗa masa. Ajiyar zuciya ya tare da faɗin alhamdulillah, me aka samu? Suna lafiya ita da bebin? Nan ya faɗa masa duk abin da ya faru, jikinsa a sanye ya ce yanzu duk suna kwance? Ya ce i, amma insha Allahu za su farfaɗo lafiya. Ya ce Allah ya sa ya kuma ba su lafiya. Ya ce amin. Yanzun ka tafi gida ka sanar da su. Ka san ba su san muna asibiti ba. Ya ce haka ne fa, to bari na je. Ya ce okay, sai ka dawo. Tare suka fita, shi ya nufi gida shi kuma ya nufi ɗakin da su Diya suke kwance. Yana shiga ɗakin ya iske Habib ya farka yana ƙoƙarin fuske ƙarin ruwan da aka sa mishi. Da sauri ya ƙarasa gurin shi yana faɗin ɗan uwa me kake shirin yi ne haka? Ɗago kai ya zuba mishi kyawawan idanun shi da suka yi jajir, sannan ya mayar da ido kan hannun shi ya fuske igiyar, ai kam sai ga jini shar suna ƙasa. Da sauri Haris ya kama hannun ya danne inda jinin ke zuba tare da faɗin inna lillahi, haba don Allah me haka ne? To wai ma ina za ka je ne? Kai ba ka ga baka da lafiya ba ne? Cike da isa da masifa ya ce wai me ka karanta ne? Wai me ka karanta ne ma? Cike da mamaki ya ce ban gane me na karanta ba. Tsaki ya cike da takaici ya ce na ji kamar ana kiran ka wai Dr. Haris ko? Baki da hanci ya saki yana kallon shi sai kuma ya watsa mishi harara ya ce au.
Dama abin da kake nufi kenan da me na karanta? To ban sani ba, ɗan rainin hankali kawai. Dama kai wani lokacin iskancinka yawa ne da shi wallahi. Dalla ni ka kwanta na gyara maka wannan ruwan da ka fizge saboda tsabar fitinarka da ta motsa. Harara ya watsa masa cikin ɓacin rai ya ce, "Malam, ba zan kwanta ɗin ba. Amsa za ka bani. Ɓata min lokaci za ka tsaya yi ba ɓata min lokaci za ka tsaya yi ba saboda ina da abin yi, ka ji ko?" Ya ce, "Ai kam ni ban da abin yi sai kai. To ai ka fi kowa sanin abin da na karanta. Dr. Haris kuma da ake kira na ai ba wai ba ne, tabbas ni ɗin cikakken likita ne wanda kai ne shaida tunda a gabanka na karɓi takardar shaidar zama dakta ko?" Tsaki ya cike da masifa ya ce, "To lallai ka koma ka ƙaro karatu domin dai baka iya komai ba. Ka sani Limata bata mutu ba, don haka zan je na ɗauke ta na kai ta wani asibitin inda ƙwararrun likitoci suke su duba min ita." Ya ƙarasa faɗi tare da ture hannun Haris. Da sauri ya riƙe shi tare da faɗin, "Ai kam fa ban iya komai ba, musamman idan numfashin mutum ya tafi. To duk duniya babu ƙwararren likitan da zai dawo da numfashin nan idan ba Allah ya ba shi ikon hakan ba. Lallai kam Limarka bata mutu ba, dogon suma ta yi ta kuma farfaɗo da yardar Allah." Wani mahaukacin ajiyar zuciya ya sauke da sauri ya ce, "Allah na gode maka, yanzun tana ina?" Ya ce, "Ga ta can." Ya faɗi tare da nuna mishi inda take kwance. Sai dai tana buƙatar hutu kamar yadda kai ma kana buƙatar hutun. So kwanta na gyara maka ruwan. Cikin sanyin murya kamar ba shi ne ya gama masifa yanzu ba ya ce, "Please ɗan uwa, I want to see her, kaji?" Cike da tausayin shi ya ce, "Mu je ka ganta." Da taimakon Haris ɗin suka isa wurin bed ɗin. Dama saboda jiri sai kwasar Habib yake sosai, ƙuri ya mata da ido yana kallon kyakkyawar fuskarta. Yana jin santa da ƙaunarta suna sake shiga jini da jijiya da ɓargon shi. A hankali ya kama lallausan hannunta da ya yi matuƙar ɗumi ya riƙe ya ce, "Don Allah Limata, kar ki tafi ki bar ni, kin ji?" Zai sake magana a hankali Haris ya ce, "Idan ka matsa za ta farka ba a kan ƙa'ida ba, kuma hakan zai iya haifar mata da matsala wanda na san ba za ka so hakan ba ko?" Kai ya gyaɗa alamar i, ya ce, "Wato barta ta huta, kai ma mu je ka huta. Idan kuka tashi sai ka faɗa mata abin da za ka faɗa mata, ka ji?" Cikin sanyin murya ya ce, har za su wuce bed ɗin twins cikin zolaya Haris ya ce, "Ɗan uwa, wai me kake nufi ne da ba za ka ga twins me kake nufi ne da ba za ka ga twins baby boys ɗina ba? Ko da yake na gane haushinsu kake ji saboda ta sanadiyyar zuwansu ne kake ƙoƙarin rasa Limarka ko?" Ya ƙarashe faɗi tare da ɗaga net ɗin da aka zagaye su da shi. Ya ce, "Ga kyautar da Allah ya ba mu wanda kai ko sau ɗaya baka kalle su ba. Saboda kana jin haushin za su raba ka da Limarka ko? Shin idan da hakan ta kasance laifinsu ne ko?" Da sauri ya kalli Haris ɗin sai kuma ya maida kallon shi kan kyawawan twins ɗinsa da suke matuƙar kama da shi tamkar ya yi kaki. Sai barcinsu suke abinsu gwanin sha'awa, sai dai ba su da wani girma. Tsawon lokaci yana kallon su yana jin son su da ƙaunarsu yana ratsa shi, sai dai so da ƙaunar da yake wa mamansu ya ninka nasu sau babu adadi. A hankali ya saki lallausan murmushi wanda rabon da Haris ya ga irinsa har ya manta rana. Sannan a hankali ya ce, "A'a ɗan uwa, ba na jin haushinsu ko kaɗan. Sannan kuma ko da Allah ya ƙaddara hakan ai ba laifinsu ba ne. Hasali ma ni ne mai laifi da ƙaunar mamansu ta rufe min ido har na manta da su." Ya ce, "Ɗan uwa kenan. Ba su kaɗai ka manta ba, kowa da komai ma ka manta. Kai dai Limarka kawai. Shin ɗan uwa, wane irin so kake yi ma Queen of Beauty ne haka? Please ka faɗa min domin yau na sha mamakin ka yanda duk ka birkice. Yes, I know you love her so much, sai dai ban yi tsammanin ƙaunar da kake yi mata ya zarta wanda na sani ba." Ya ce, "Ɗan uwa, in dai akan ƙaunar Limata ne za ka ga fiye da abin da ka gani. Ni kaina ban san irin ƙaunar da nake mata ba, sai dai na san abu guda, wato so da ƙaunarta a jini na yake wanda ya daɗe da yi wa zuciyata illa." Da sauri ya ce, "Illa kuma?" Murmushi ya mai ƙayatarwa ya ce, "I, ba illa mai cutarwa ba." Cike da mamaki ya ce, "Au, dama akwai illar da bata cutarwa?"
Cikin sanyin murya ya ce, "Au, kai baka sani ba?" Ya ce, "A'a, ni kam ban sani ba." Ya ce, "To bari ka ji illa mara cutarwa. Ka ga dai ina ɗaya daga cikin mutane masu matsananciyar sha'awa wanda kai ka san haka ai." Kai ya gyaɗa alamar i, ya ce, "Yauwa." Sai kuma ya lumshe ido tare da yin shiru na ɗan lokaci. Sai ya buɗe ido sannan ya ce, "Ɗan uwa, ka san me?" "A'a, sai ka faɗa." Ya ce, "Yauwa, ka ga dai Limata ta siye zuciyata da abubuwa masu matuƙar yawa. Na farko, tun ranar da muka kasance abu ɗaya ni da Limata, ban taɓa neman ta ta ƙi yarda ba. Ɗan uwa, idan zan nemi Lima sau 10 a shimfiɗata za ta zo kuma ba za ta taɓa nuna min gajiyawarta ba. Wanda a ƙarancin shekarunta buƙatata ta yi mata yawa, amma haka take ƙoƙarin biye min ba tare da gazawa ba. Wanda na tabbatar idan wata ce ba za ta iya hakan ba. Bayan haka duk abin da nake so tana yi min. Ba ta son ɓacin rai. A koda yaushe burinta shine ta faranta min. Idan na ce ba na son abu to ta bar shi kenan. Ka san tunda ta samu ciki ba ta iya cin abincin da ta dafa da kanta. Amma haka za ta tashi ta dafa min, wanda wani lokacin da ƙyar take gamawa. Kuma duk don ta kyautata min. Wani lokacin idan na ce, "Lima ta, ki bari, ba na son fa kina wahalar da kanki a kaina," sai ta ce in dai zan yi farin ciki to shi kenan. Kuma duk lokacin da zan ce mata na baro Abuja zan zo Bauchi, to zan iske ta girka min abinci kala masu kyau. Ita dai burinta a koda yaushe ta kyautata min. Kai ɗan uwa, abubuwan da Limata take min suna da yawa wanda idan na ce zan faɗa maka su to za mu kwana ban gama faɗa maka su ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Mama.